Kin tafi wurin aiki, kuma shi kenan wannan daman da kika samu sai ki yi amfani da shi ta aikata wasu mummunan ɗabi'u wanda ba su kamata ba. Tunda har mijinki ya amince miki kin fita kin yi aiki, to me zaki yi? Kawai abin da ya kai ki, ki je ki focusing akan aikin nan da kike yi, ki je ki dawo gida ki kula da mijinki tare da 'ya'yanki. Ba wai kuma kin tafi aiki ba, a'a. To abun ma da zaki yi a wurin aikin ba shi ya kai ki ba ma na farko. In kin tashi wurin aiki, maimakon ki sa ido, ki sa kanki a hanyar da zaki tafi gida, a'a, sai kuma ki canza kwana ki tafi wani gurin. To kuma na me? Wasu mazajen suna da hujjar da za su ce sun hana matayensu su je su yi aiki. Maybe kina da wannan ɗabi'a. In kin san kina da wannan ɗabi'a, ko kin fara aiki mijinki ya dakatar da ke, ki tsaya ki gane cewa ki lura, shin me ma nake yi? Wani irin ƙofa ya gani na ba da wanda ba aikin da nake yi ba yasa har ya dakatar da ni akan wannan aikin? Ya kamata duk abin da kuka, ba ma aiki ba kaɗai, zamantakewan ku na rayuwa, duk abin da ka ce za ka ma miji za kuma ka yi, to ka yi akan wannan abun. Kar ka ce ka kauce hanya, ka kauce wani layi, ga wani abu da za ka yi. Na farko za ka saɓa ma mahaliccin, saboda shi aure ibada ne gabaki ɗaya. Mata, in an bar mu mun je aiki, aikin nan da muka je mu kama kanmu. Tunda mu mata duk inda muka shiga an san mu da daraja kuma an san mu da kamun kai. Kar ki je ki amfani da wannan daman aiki ki je ki watsar da mutuncin ki a banza. Saboda akwai matsaloli da yawa da ke faruwa da matan auren masu fita aikin. Muna fita muna ganin abubuwan da ke faruwa wanda ba shi da kyau gaskiya. Dan Allah, idan kina da wannan ɗabi'an, ki gyara, ki kama kanki, ki kama mutuncin aurenki, ki zauna ki da mijinki lafiya. Kar ki kawo wata hanya ko wata ɓaraka da zai haddasa miki zargi a tsakanin shi, a tsakanin auratayyan ku da shi. Da fatan za ki gyara, amma kina da wannan ɗabi'a ko baki da shi, to Allah ya ba ku zaman lafiya da ke da mijinki, kuma ki riƙe aikinki, ki riƙe iyalanki gaba.